Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Alhaji, me zan gani?
Kana da zaki gani.
Me ne wannan kake yi?
Ado nake yi.
Amma girma ya faɗi. Ban san ka shiga Daudu baya Alhaji, sai ka min bayani ka ce ka koma Daudu. Sai nemo maka fallan.
Me ka magana Daudu a cikin ne dan Allah da Annabi?
Me ya haɗa ka da hoda to kana fa burbur na hoda a fuskar ka.
To yanzu ban da abin ki dan Allah dan Annabi marka. Ba zan yi ado da hoda ba tunda zan fita zance wajen budurwa.
Ban hana ka ka tafi zance ba, amma ka gaya min yaushe rabon da kai min kwalliya a cikin gidan nan gani.
Tun 1945.
Shine yanzu a kwalliya tafi wurin jika. Dan abun kunya gaba ka bashi ba baya ba ko?
Aure zan kara. Aure zan yi kuma yarinyar nan budurwa ce ita za ta yi kwalliya ni kuma zan yi mata buzu buzu da ni ga kwalli ban dan gogoje fuskata ba.
Kalle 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 ka ganka a madubi.
Na gani tun da nake kallon sa ba gashi ba.
Baka ga fuskar ka ba kamar ka sato tinkiya? Don mutuwa ta barbada maka gishiri.
Ke ce dai baki kula ba dai. Kina kallon kuma tuna kamar ina busa algaita ya kamata in shafa masa hoda. Shine kun abin da ya zauna da ni wani abu ne a ciki.
To shafa na gani.
A ji mana tun barka barka.
Kar ka ƙara taban kaya.
To ni ba in ke kika siya?
Kai da ka siya dan ai kai ba dan Daudu ba ne. Na gaya maka in kuma Daudu za ka yi sai in ɗauko maka ragowar kayan kwalliya in buɗe su in ɗauko maka ballan zani.
Daga in kwalliya sai a kira Daudu.
Wallahi ka kiyaye kanka kunama za ta harbe ka. Yau kana soran gidan su waccan gobe kana gindin katanga su waccan.
Yau ce muke aka gidan fa irin wannan ne wani ma fa yafi wannan.
Ai eh dama gidajen masu kuɗi kake bi ƙarin arziki kake nema kenan.
Ba wani magana ƙarin arziki da mutum da aure zan yi.
Auren jari.
Aure ya ƙarin arziki.
Auren jari za
Ba wani magana auren jari in auren jari ne a gidanku me aka tara mu? Ta yi magana wani auren jari?
Sai ba zan mu da kake rawa.
Kuma dai.
Allah ya kiyaye an ji kunya an ji kunya an ji kunya.
Ina son wannan addu'ar wallahi.
An ji kunya.
Zan fita in ji an ce min Allah ya kiyaye to na gode wallahi. Eh ha. Oh, a ba mana. Kawai nan Allah na tuba. Kai. Ba barka. A yanzu ko gidan liman Madina ne sai an saurara.
Kai danko, danko. Ya ranka haka?
Alhaji, ai kai kace za raka kasance, shi sa ni das da ni.
Wace irin ya kake, me kake nufi? Kai sa'a na ne kenan ko me kake nufi zaka ce zaka wai raka da zaka yi?
Wato Alhaji, ai na ga ai kara nake maka dan kar a gan mu budu budu, har a gan mu da ni da kai din mi tas a san cewa dai a gaske dai a shirye miki.
Allah dan fuda ka ta. Ne kake kara? Ne kake kara ko nake maka da na ɗauke ka tuka na a mota?
Eh, haka ne ba.
To kake ka ƙara ga irin wannan maganar. Ka ji abin da na gaya maka? Zuwa za ka yi ka je ka canza wannan kayan naka dan ban tafi da kai a haka ba. Domin yaran nan ba hankali gare su ba, 'yan matan nan. Da sun ganka haka sai ka sa kikita idanu, sa kikita idanu. Su ba ni ba zan iya sa irin wannan kayan ban daga dama?
To Alhaji, amma ka a ga hajaran majaran da ni da kai.
Ka je ka canza kaya, ban tafi da kai haka ba. Ai ba hauka nake yi ba. Hakurin tafi da kai haka yi musu nacin.
Eh, gaskiya kuma fa haka ne, dan ko haka nake.
Kamar yaya?
Ai kai ba zan maka ba.
To je ka canza kaya.
Eh, ba mu kana su.
Je ka canza kaya. Ha? Haka kawai kaga shashashan yaro, kai danfo ne ba kai. Kuma sannan mu tafi da kai ka je ka yara su ganka kuma kawai a shikenan a koma wajen ka ina tsaye bosho da ni saboda hauka.
Sanyi?
Haba ko kai fa. Ka ga yanzu idan muka kama muka je duk inda muka shiga sai a ɗauka kana sai da dankali ne ko zabi.
Wannan gaskiya ne.
Mu shiga mota.
Ko maka yi suka bani ba matsala ta.
Shiga mota, shiga mota. Ai ba sanar ba.
Ya Alhaji.
Ka saka kawo albasa.
Ba komai. Mu dai ji Allah ya kama lafiya.
Ai da haka nake so.
Allahu akbar kabira. Alhajin Allah da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga kuɗi, ga iya kwalliya. Kai Alhaji, komai fa ka hada. Alhaji, Allah ya ba mu taku. Wato alhajin Allah, ina mai tabbatar maka yanda kake nan ka haɗu. Babu wata ƴa da za ta ganka bata kyasa ba.
To amma kai danfo, me ya so a ganinka?
Alhaji, shi dai so wato wani tsiro ne da yake yabanya, yake lulluɓe wato zuciya kamar yadda maiko yake mamaye koda ta lafiyayyar dabba. Zaka ga an farka tinkiya, zaka ga an dabaibaye ta da kitse ya mamaye ta gabaki ɗaya saboda ta ƙoshi ta tumbatsa. To shi ma so yana yin wannan tsaron imama ya kaga ya hana zuciya sakat, sai a ji in ba a yi tunanin ka ba gaba ɗaya ba ba za a iya samun nutsuwar kwanciyar hankali ba.
Da Allah danfo, in tambaye ka mana.
Ya Alhaji, Allah ya sa na sani.
Wai kai daga wani ƙauye ka zo kuma wace makarantar firamare kai?
A ni daga Mundadi nake, kuma na yi firamare ta Mincika.
Haba, ko da na ji. Yanzu kai banda shirmanka da shashancinka, wani irin so ne yake irin wannan abubuwan da kai ta bayani akan sa haka?
Ya Alhajin Allah, dan dai ka kwana biyu ne. Eh, amma wannan sirrin ai sai tsakanin masoya. Su sun san wannan. Kana da ra'ayin da na gaya maka, tafiya ta riga ta tafi.
Kai danfo driver, da Allah rufe rufe baki da Allah da Nabi. Mu karasa inda nake son mu tafi kamar rashin hankali. Ha. Wato kina ji na? Ƙauna sun kai akalla 44 da yin aure, amma ba taɓa samun haihuwa ba. To shi yasa nake so in jarraba hazaƙa ta. In samu wata budurwa in aura ko da ya samu dace. In kika amince da ni, ina alƙawari cewa zan zauna da ke da amana, ke da matata za ku zaman lafiya.
Alhaji, ai na ɗauka wancan ɗan naka ka zo nema wa auren har nake ƙoƙarin haɗa ka da babana.
Danfo? A wannan ai direba na ne ba ɗana ba ne. Ai na ce da ke ni ban taɓa haihuwa ba.
To, Allah ya sa ka samu.
Amin, amin, amin.
Amma a gaba ba a nan ba. Da ma wancan direban naka ne sai in yi tunanin zan yi auren shi don za mu daɗe tare. Ma kai mutuwa kusa ne, auren kai auren takaba ne.
Ha, haba yarinya. Eh? Ai da zama a cikin talauci ai gara ki zauna cikin arziki. Gara ki zauna da mai arziki ko ke ma kya more rayuwarki.
Ai sai kai wannan kuma tunaninka ne.
Danfo. Wallahi yau uba ka zaka shi.
Yanzu in jarraba abin da wato dan ko direba yake gaya mu. Saboda su wannan 'yan mata da kake gani na wannan zamani, idan ba irin wannan kalamai suke ji ake gaya musu ba, sai su bai da mutum ma bai san abin da yake yi ba. Salamu alaikum. Alhaji Alto ne mai akuri. Assalamu alaikum ya ke zunzurutun mazirarin zuciyata. Wanda a lokacin da damuna aka ce yau gashi marka marka ta fara sauka, ƙanshin nan zai baza gari. To, a to, kuna hanyar za ku tafi unguwa? To shikenan, to Allah kiyaye, bari ma sake waya kan jima. Allah kiyaye.
Kai ne a hanya ai. Ba wai su ne a hanya ba, kai ne a hanya ta sukucewa.
Wai dan Allah dan annan markake me yake da muke dan Allah dan annabi.
Akan menene baka da aiki da ka kira wannan mazirarin zuciyarka sai ka kira wata ruwan sanyin kanka?
Wannan kalma yanzu ke tsofa tsofa da ke dan Allah na zo ina gaya miki wannan kalma.
Kai yaro ne?
Saboda Allah.
Kai yaro ne?
To ba ita yarinya ce ai. Da haka za a farauto ta shigo cikin gida. Ke da can shekara da shekaru duk ba mun irin wannan kalaman da ke ba.
Ah, mu a lokacin mu babu wannan lalacewa. Babu wannan tantal batetan da wannan kalama da qabliyin. Mummunan zance ba babu a lokacin mu.
Kawai kalmar soyayya.
To ka ci gaba da yi. Mu zuba ni da kai a gidan nan. Dan ina ƙyale ka ne.
Zunzurutun mazaron zuciya wannan yarinya da ke gani budurwan Allah da sai ta shigo gidan nan.
Ban hana ka kai aure ba, amma wallahi wannan yaudare yaudaren yan matan mu zuba ni da kai. Kai tsarar ruwan daɗi ka kaure mu zuba ni.
Yau da ka ikon Allah. Wai marka. To ita wannan tsohuwa ke bike ma cewa ma wato zaman da ake da ke ma taimako ne ba na yau da gobe. Haba marka. To bari ka gani tunda kin faɗa kama ni dole ma in kira ta ma yanzu in mata a da lafiya tunda da tana kan hanyar tafiya unguwa. Ha. Ina ba da mamaki wallahi. Ina zuwa.
Ni abin da nake ganin ya kamata. Tunda dai ka gaza burbuɗo kalaman nan na soyayya, me zai hana ita wannan idan ta fito? Kirkiro labarai na ban dariya ka bata. Yi mana wanda ta tuntsira da dariya sai ta soka da wannan. Amma ta sukan so sha sha sha.
Dan ku direba. Kar ba kuma sha sha ne.
A'a, ba wai kai irin sha sha ba, ina nufin dai irin Eh, ka bata labari.
To bata labari.
Yi mata haka. Eh, duk yana daga cikin dabarun yaƙin mu.
Wato dai abin nan. Wa alaikum salam. Ina gajiya? Lafiya lau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To. Eh. Kayya. Ai ni ne na zo wajen ki ba shi wannan ba. Eh, ni na zo wajen ki ba shi ba. Kwarai da gaske. Ina gajiya? Ba dalla. To amma kafin fara ce da ke komai. Ni sunana wato Alhaji Alto mai akuri. Eh, ni ne. Kuma ya kamata kan gaya miki buƙata ta da abin da ya kawo ni. In fara baki labari mai daɗi wanda zai ɗan nishaɗantar da ke. Sannan kuma zai mu shiga wato harkar business ko?
Eh, gaskiya ne.
Ni wani abu da ke yawan mamaki. Samari yanzu da ke gani, yin mafiya yawan su fa shashashai ne fa. Ah, to shashanci mana. Ka ga budurwa kana so, za ka zo wajen ta, me kuka yi shiga ta kamala. Wai haka kawai wani in gaya miki wani wai shi gauɗe. Sai ya tashi kawai sai ya tafi wajen wata budurwa. Yana zuwa ta fito. Kin ga haka? A wani haka fa yake tafiya. A wani haka yake tafiya wai shi irin wai ɗan gayin nan. Da ta fito in gaya miki ta zo ta tsaya suka fara surutu. Wani tudu wani gangare wai zai gaya mata sunansa. Ta ce masa to ai baka gaya min sunanka ba ai my name is Guy Guy. Wai haka yake gaya mata. Saboda wasu yake jawo hankalinta. Gaude ne fa bai iya koyi ba sai shirme.
Amma dai gaskiya ya bani dariya wallahi.
A'a ai bari kawai.
Wai dama kai ne ka aika neman izinin zance da ni a wurin iyayena?
Eh, ni ne ni Altoba. Ni ne. Wato abin sa na aika neman izini. Kamar yadda kike haka ɗin nan irin wannan baiwa da Allah ya ajiye a nan. Sai na ga cewa to ni ko ba abin da ya buƙace ya kamace ni. In banda lallabo zuwan aure mu je mu zama mu lafiya.
Aure kuma baba? Aure da ni? Haba baba.
Ya baba.
Aka ce ɗanka mana, ai san amincin aure shi ko don barkwanci da wasa da dariyanka ko?
Sai ki ringa mai kina wani wai baba. Baba, baba, me wani magana baba?
Baba, baba. Ya kamata yayi ka je ka samu wata tsohuwar bazawara wanda za ta dace da kai, sai ta aifa maka ɗa, amma ni kuma ina aihuwa tsakanin ni da kai.
Ya tsohuwar bazawara? Yanzu ne aure tsohuwar bazawara, ina zan samu haihuwa? An magana haihuwa kina magana da kuma ni da ke ganin nan ban da ɗa ban da jika, amma akwai tarin dukiya. Eh, wanda in Allah ya sa kika yadda kika aure ni, in kika shiga gidana sai abin da ranki yake so shi zaki ci. Sai abin da ranki yake so shi zaki sha. Sai abin da kike so shi za a yi. Kuma sannan buƙata ce ta haihuwa.
Ya dai baba, gaskiya ka je ka samu daidai da kai, ni ai ba mu dace ba baba.
Kinga wannan sanda fa da ke gani ba gurgu ba ne da kika kinga.
Gaskiya ni ne.
Eh, a. Ayya, ha, shine fa.
Alhaji, ma nake ai masa kai ba ne.
Ai danfo wato yarinyar ta ki saurara ta.
Garin ga kuma.
To gashi ne.
Naga ka fara ba ta labari ta fara kirkirewa, har ni ma na samu nutsuwa na tafi wata duniya.
Na ba ta labari amma ga sai ki saurara ta.
Ai Alhaji, akwai matsala.
Na ga alama.
Alhaji, kai ba ga kalaman soyayya ba kuma ba ga labaran
A'a kuma kuma za ka mu. Zo mu tafi.
To yanzu Alhaji, sandan nan ka yi na zo musu da ita.
Allah ko?
Ni ka riƙa bani na ya ɗauka tangal ne kai.
To ka san me zan yi? Duk inda muka sake koma nan gaba zan dinga baka sanda kana riƙe.
Ruwa ya fi sauƙi.
Zo mu tafi.
Ni na cangala da ƙuruciya ta karɓa ta
Zo mu tafi.
Hajiya Marka, wallahi can na ga Alhaji Alto yana ta yadda girma, an gaya miki duk ƙwailar da take unguwar nan ya gama zagayawa. Yanzu na wuce shi da wata yarinya jikarsa suna ta shewa suna kyalkyalewa, har wani jamfi yake yana turza ƙafa.
Allah kai ne Allah, wannan wace irin masifa ce. Ka girma baka san ka girma ba, dole sai ka barar da mutunci ka riƙa sa ana nuna iyalinka da leba a gari.
Ai shi ne na gani kuma a matsayin ki na aminiyata bai kamata in yi shiru ba. Ya kamata tun wuri ki wa tukkan nan hanci.
Sha'anin Alhaji sai shi. Amma na gode Asabe, in Allah ya yarda zan ɗau mataki.
Tashi zan yi bar gidan nan, kin san shi ba dogon kiwo ne da shi ba. Kar mu yi kici tun da ya san na gan shi ba raga mun zai ba. Ina ga sai an raba mu.
Na gode Asabe. Allah ya bar zumunci.
Yawwa Marka.
Na gode, ki gaida gida.
Yawwa.
To gaskiya Shema'u, abin da ya kawo ni gurinki ba wasa ba ne, ko ba gaskiya ba. Magana aure ce ta kawo ni gurinki. In har kika yadda ni na amince kuma kin kwanta min a zuciya, zan aure ki. Duk inda mutum yake bi da cikar burin iyalinsa zan bi in ga na cika miki wannan buri. Matata na aure ta, a gidana ba za a ci masara ba, ba za a ci gero ba, ba za a ci dawa ba, ba da sha koko ba, sai shayi, sai shinkafa, sai makaroni, kaji kuma ko zabi, duk wanda kike so shi zaki dinga ci. Kuma matata ba ta ɗaura a tamfar kwari ba. Na riƙe wannan a zuciyata. Sai Ingila, sai Holland, sai Kwadabuwa da sauran atamfofi masu kyau. Saboda haka Shema'u, a kwanciyar hankalin iliminki ya sa na ga cewa lalle ya dace in zo in tunkare ki miki wannan. Duk da cewa ban yi boko ba ko yaya, amma in dai a karatun Ƙur'ani ne sauka ta kusan 46 a Ƙur'ani. Zabura da ya Ƙur'ani a sauke ni sau 46.
Shikenan.
Yau.
Inda gaske kake, zan faɗa gida.
To wannan ma wani abu, ba wani abu. Insha Allah ina fatan dai za ki gaya musu gaskiya kuma ki nuna musu irin ƙaunar da nake miki, ko ba gaskiya ba. Yanzu zan dawo jibi. To madalla. Sai jibin, to madalla.
Na gode.
Yawwa.
Kai nake ta saurari sai fa mun gyara gyara take kamar sake dawowa ƙuruciya za ta.
To ki bayanin ki mana. Ina ruwanki da ni ba kunne ba nake ji? A yi bayanin ki. Ki nake ji.
Tsakani da Allah abin da kake yi ne nake ta daɗa nana ta maka ba ka kyautawa.
Wai me?
Duk ƙofar gidan da aka ce maka da yarinya budurwa a cikin gida sai an ganka.
Wace irin rayuwa ce wannan ka je ka zubar da mutuncin ka nema ka zubar mun da nawa?
To sai muke aka yi laifi ne? Haba Marka. Ina Marka?
Yani.
Na rantse miki da girman Allah ni ban daina zuwa wajen budurwa ba. Wani abu ne a ciki? Sai muke aka yi na lalata da su? Ni ba zo nake musu zancen banza ba. Ni ba zo nake in kawo musu wani kaul da ba da na shirme ba. Magana ce ta aure take kai ni gurin su. Saboda Allah.
Idan aure za ka yi ban hana ka ba ai. Ba zai a haramta maka ba tunda Ubangiji ya halatta maka. Amma ka nemi daidai kai mana. Ka je wurin sa'aka. In ka je waye zai maka wata magana a garin nan?
Sa'ata? Haba Marka. Ni da nake neman haihuwa sai kuma in auro sa'ata. Haba Marka. Dan Allah ke daina wannan magana.
Ta Allah ce, Allah ne yake ba da ita.
Ya, eh, to amma kuma ya kamata a lalabe ta inda ya kamata. Haka kullum sai in je lalubo can wani guri ko sa'ata ba kika ce.
Kai baƙuwa tana falo tana jiran ka muje.
Baƙuwa? To wai me take nema?
In ka je ka je.
To, ke na gaya miki in wata buƙata ce ake da ita. Ki riƙa ba sai ki na zo sai ki mun bayani. Ai ba sai wani kisa na gaba ba.
Sannu.
Yawwa, sannu dai.
Yawwa.
Alhaji.
Sannu zuwa. Ina wuni? Ai, kin bana miki sai ki ce mun gwaggo ce ta zo.
Mace ce gwaggo.
Daga ina?
Gwaggo fa kace. Ka san ta ne?
Yo an ca nake gwaggo ce daga Kunkurawa.
Kai. Wannan daga Nijar suka to amma ta kwana biyu a nan wurin.
To ikon Allah.
Dama ita ce na kawo maka.
To ai ni na gaya miki Marka. Na ce da ke lokacin ɗaukar aiki bai yi ba tukunna. Ki bari in za a ɗauki aiki ma nemi budurwa mana. Ai haka na ce da ke.
Wace irin yar aiki nake maka magana? Wai ku sasanta, kaga sai ka aure ta, kaga shikenan an kashe bakin tsanya babu mai
Mu sasanta da kamar yaya? Dan auruwa?
Ni.
Wannan?
Sunanta Farida.
Wai ya za kira wannan Farida dan Allah da Annabi? Inda aka kira wannan Farida wallahi wallahi an cuci wannan sunan. Farida? Ke so sa ina magana da ake tukunna.
Alhaji.
Kina yaƙin hakura kina wani i'i da kamar yaya ke ce Farida?
Ba daɗi cin fuska don Allah.
Me magana ci a ya ni ne ce ni ke ciwo fuska ai. Ni ke
Sannu.
Yawa za mu yi zaman lafiya.
Tana da hankali.
Ikon
Lafiya lau za mu zauna.
Bai Allah. Ke a can yankin Nijar daga wani ɓangare kika fito?
Alhaji kenan ai ba tambaya.
To ko ba tabbata kike kina mana ce mu a cikin gida? Ke.
To in an yi auren ka je ka.
Dan Allah ki saurara mu. Don Allah ku auren.
Tana auren.
Marka, dan Allah ki nemi wannan magana. Dan Allah ki nemi kake karɓi irin wannan. Na gaya miki. Ni wallahi sai na faɗa. Wallahi sai na faɗa. Idan zan yi aure a cikin gidan nan ranki yana so baya so Allah sai na ɗauko budurwa.
To menene wa budurwa wai kai budurwa budurwa yanzu dan girman Allah. In ka aure wannan yanzu waye zai maka mika?
Marka banda darajar aure da kuma daɗaya da muka yi da ke sai na share miki bari a gurin. Yanzu kin kirka magana ki kamun mace gwagwa da ita kuma kina ga mu cewa bari abin nan. Duk na rasa wani zan aura kuma sai gwara ba.
Mata na baka.
A kin dai ka mun gwara ma an aura wannan zan aura.
Ba gwara ma sunanta ba fa. Sunanta Farida.
Marka, da labarin tambaye ki. A cikin gidan nan gaba ɗaya wani sako na ajiye ko karata ne?
Ko kara?
Eh.
Sai ka ce wani ɗan daba?
Ba za ka ta ba?
Kamar ya raka ta.
Ga to ita wani mata zaraka. Kuma bari gaya miki. Ranki yana so baya so. Na gaya miki kake ƙara irin wannan.
To bari in gaya maka. Ni kuma na gaya maka babu budurwar da za ta shigo gidan nan. In har ba ka san wannan din sai dai a fasa kowa ya rasa.
To shi ke za ku fasa din.
Ma ji magani.
Eh, ma ji magani an binne wa wannan da rai. Wannan tsohuwar ba? Eh.
Liman za a kira a ɗaura aure?
Ke?
Alhaji. Allah ya kiyaye hanya.
Ki haƙuri. Haka yake wani sa'in sai ya riƙa abu kamar wani wanda ya bugu. Kin san ya taɓa hatsarin mota. Shi yasa yake irin wannan abu. Amma ki haƙuri ki kwantar da hankalinki in Allah ya da idan ya dawo ya ci abinci ya sha ruwa mai sanyi. Na san zai dawo daidai za mu dawo da magana.
To ai ni dama ba zan je ko ina ba ina nan.
Kina nan?
Eh.
To ai shikenan.
Shikenan.
Za a yi Allah.
Ki lallaba shi dan Allah ne kuma zan miki biyayya.
Ba ma sai kin yi wallahi. Ni mu tsira da mutuncin daidai ya riƙa bin wannan yan tsakin.
Yau.
Ana nuna mu da leɓa a gari shine ba na so.
To kin ga dai gani.
Ai shi yasa na ce ki zo.
Kin ga dai ba kowace mace bace za ta yi da kishiya, amma ni na ce ki zo ya aure ki.
A'a, za mu yi zaman lafiya da ke wallahi tunda ke kika yi min hanyar arziki.
To ki yi haƙuri da Allah. Ki yi haƙuri da maganganunsa.
To ba komai.
Ki yi haƙuri.
Zuciya takan yi hasashe cikin duniyar soyayya, takan tsamo mace mai kyakkyawar sura, mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawan hankali kamar ki, kamar yadda Allah ya sa na yi dace da abar ƙauna mai faranta rai, mai kyawun sura kamar ki.
Kallon soyayya, kalaman soyayya, murmushin soyayya, takun soyayya. Samarin yanzu kun kware da irin yinsu. Amma da an zo maganan aure sai a neme ku a rasa. Kun ƙara gudu.
Bilki kenan, wato har yanzu na lura kina da shakku a kaina ko?
Ko kaɗan. Ba na shakku a kanka, kawai da ina faɗan gaskiya ne. Saboda yanzu samarin yanzu abin da yake faruwa kenan a gari.
Wato in na lura da ke har yanzu kin fi yarda da cewa mutanen da suka manyanta sun fi samari iya riƙon aure.
Ƙwarai kuwa, don a bisa nan gaskiya, don yanzu manyan mutane sun fi riƙon aure da sanin darajar aure, sun fi riƙe ya mace da daraja akan samarin yanzu. Shi yasa nake faɗa.
Bari mu ki wata tambaya mai wahala, shin za ki iya bani amsa?
Ina jin ka, amma a bisa gaskiya ko?
A ce yanzu misali wani datti zai zo neman auren ki, gani gashi, shin wa za ki zaɓa?
Kai, kai ma kenan. To me zai hana? Ai idan gaba ɗayan ku kuka zo neman aure na da shi da kai, to ka san Allah? Shi zan zaɓa.
Wasa kike yi, ni kuma insha Allah sai na baki mamaki.
Allah Allah ko?
Za ki sha mamaki insha In Allah ya yarda.
A'a. ‘Yan mata. Salamu alaikum. Ai ‘yan mata, wato yanda ke kyakkyawan nan haka, san kowa kin wanda ya rasa, kuma ce ki zauna a cikin rana kina gasuwa. Ya kamata ki zo mu je in rage miki hanya.
Kawai daga gani na yi tsayuwa akan titi zaka ce ka rage min hanya, ka san ina za ni? Ko ka san me ya tsaya da ni anan? To baka isa ba, wane ne ma kai a nan garin?
Au. Suna na Alhaji Alto mai akuri. Kuma da kika ganin nan, duk garin nan ba wanda bai san ni ba. Ba wani abu nake buƙata ba kurin in banda in kin amince. Wallahi ni dai in kin yadda so nake ne aure ki. Eh.
Amma dai da alamu kana da taɓin hankali ko?
Kwantar da hankalinki, me kama rashin hankali? Ne ke ganin nan lafiya ta garau, lafiya garau nake. Ko baki fahimta ba? Ganin ki ne kuma ina ƙaunar ki, ina son aure ki. In ma baki yadda ba, kiya iya bincika duk garin nan ba wanda bai san ni ba. In kika ce Alto mai akuri ni ne, kuma za a baki labari na.
Kar ki samu damuwa, zan kwarara miki labarai sababbi ga ɗaya.
Ka ga tsoho, idan wata rana tsotsayi ya ƙara zawo ka zo kai mun magana sai na sharara maka mari.
Haɓa ni? Ke za mu nake faɗa kuwa? Ai ku kika yadda aka ce yau kin ɗaga hannu ni kika mara kika mare ni. Ai ko da ke da kakanninki da duk yan uwanki da yan uwanki ma gaba ɗaya, ai da ku kun canza gida. Eh, da kun canza gida sai kun yi bulaguro. Bari in gaya miki.
Canza gida? Wani gida za mu canza?
Kwarai kuwa, prison. A da kyau ba kuwa.
Ai asuwa.
Ni a Alhaji Alto mai haƙuri. Eh. Au.
Gari ya zafi masoya dawo dawo. Ka ce ruwa ya ƙare wa ɗan adam. Ka zo ka yi tagumi ka yi jikun kana ta jin kunya. To ya aka yi? Ina 'yan matan? Duk sun tarwatse kenan. Wanda dama abinka ina kai ina wasu 'yan mata. Tsofai tsofai da rai ka riƙa ban jikokinka. Na ga ina dariya kana dariya.
Ta da rage kamar. Bari ga miki wani abu. Wannan jigumin da na yi kika ga na yi shiru ina ta tunani. Ina ta tunanin ne irin kuɗin da zan ware domin kashewa akan wajen dina da za a yi ta shigowar amarya.
Ban fahimci abin da kake faɗa sosai ba.
A nan da kwana 2 ko 3 za ki karɓi bakuncin ƙanwarki amarya a cikin wannan gidan. An riga an gama da komi, kawai jiran shigowar ta nake. Shi yasa na zauna ina ta nazarin yadda zan bullo wa lamarin.
Ka ce ni dariyar darara nake kuturu da makaho.
Kuma Allah na tuba, ai lafiya muke.
To bari in gaya maka.
To.
Ƙarya ne, babu iya da ta isa ta shigo min cikin gidan nan.
Cikin wannan Cikin nan gidan?
Kuma da ita ta zo in ganta. Eh.
Dum ga dingin dum gwagwa marika dingin dan gwagwa marika.
To ta zo na gani. Na rantse ka zo ta zo da kai da ita ka ga yadda za a yi a gidan nan.
To, Bilki, ina fata dai Habu ya miki bayani.
Ya zo ya min bayani, amma ya gaya min zuwanka da abin da zai kawo ka. To, bayani dai ta fi daɗi a bakinka, sai in ji menene.
To, wato Bilki, kin ganni, kin ga dai ni ba yaro ba ne. Kuma ina da mace tsawon shekaru, amma matsala ɗaya kawai dai, Allah bai taɓa ba mu haihuwa ba ni da ita. Kuma wannan matsala ta rashin haihuwa ba daga ita ba ne kuma ba daga ni ba ne. Wannan ne ijawo ne yanke hukunci a raina cewa ya kamata wato in nemi wata budurwa wacce za mu daidaita idan Allah ya sa mun kai ga yin aure ko Allah ya sa mu dace.
To amma Alhaji, na san zaka fuskanci ƙalubale gurin mutane, saboda ya kamata a ce ka samu bazawara, babban mace ka aura, ba wai kamar ni yarinya ko kuwa.
Wato Bilki, tabbas ina cikin wannan kalubalen. Amma sai dai ni a tsari na gaskiya na fi son auri budurwa, dan ina fata da kuma tunanin yin hakan wataƙila shine kuma Allah ya sa a dace a kai ga samun rabo.
To shikenan Alhaji, in Allah ya yarda ina da ɗan wata matsala da nake so in ɗan kautar. Ka ɗan bani lokaci zan neme kan Allah ya yarda za a san me za a yi.
Bilki, Allah ya miki albarka kuma na gode ƙwarai da gaske. Zan saurare ki. Allah ya je da mu alheri. Bari gani? Yawwa, karɓi wannan biki. To yanzu ban da biki. Ai ba tambaya ki kai ba.
A'a, ba a cikin tsari na gaskiya.
To na gode. Zan saurare ki fa. Allah ya je da mu alheri. Na gode ƙwarai. Ya nan ko? Eh,
Alhaji. Eh, kuma ya daidai kenan.
Eh mana. Ai nan yaya?
Sallama da ita ba.
Idan roka da ita.
Wai da
Kai dalla gafara. A idan wajen ka ne? Idan roka da ita.
Alhaji kuma yi.
Kai da Allah karɓi da ni. Ai nan da kake da nake ji na dan bana bakwai nake ji na ga maka. Kyale da kawai.
Yaya?
Tunda dai ka ga na fito?
Eh.
An shawarta komai, an ce ka turo.
Eh? Fito? To ba komai. Ba komai. Zan akwai yan uwa da abokan arziki gabar da yamma, kudu da arewa. Ba ya kasa zan yi wanda za a turo ba, za a turo, za su zo. Yanzu yaushe aka ce a turo?
Ba zai gaya min lokaci ba, duk kawai ka shirya ka fito.
Kada ya daɗe ko? Za a turo. Ba komai, shikenan. Sai jibin. Eh. To madalla.
Bilki, ya zaki min haka? Me yake shirin aikatawa ne haka, Bilki?
Me ka gani kenan? Babu wani abu da nake shirin aikatawa. Na ga dai nema kake kamar yadda kowa zai iya neman aure na. Yau shekara 2 kenan da kawo kuɗin aurenka gidanmu. Amma duk sanda na yi maka magana ka fito a sa rana, sai kai ta wani kame kame. Ba dole ba kuwa?
Bilki, na ga alamunki kuma na fuskanci inda kika sa gaba. Wato kin samu wani mai kuɗi ne wanda ya fi ni, shi yasa kike so ki canza ra'ayinki ko? Amma ai inda amana alƙawari fa bai ce haka ba, ya kamata ki yi tunani, ki duba irin tsawon lokacin da kuka ɓata da ke. To bari in gaya miki gaskiyar magana, baki isa ki auri wani ba matuƙar ina raye in ba ni ba, baki isa ba.
To kaga, tunda na ga alamunka haka, yanzu ka fito nan da sati ɗaya ka fito a yi aure.
Ha ba sai ka ce yaƙi sati ɗaya, ni ban shirya ba gaskiyar magana. A dai tsaya dai a fuskanci wani lokacin a sa, amma sati ɗaya ina zan iya nan da sati, ban shirya ba.
To wannan dalilin shi yasa na ƙara samun hujjar cewa da na ga wani ya fito zai aure ni, na ce ya fito ya auren, tunda na ga kai baka shirya ba.
To shikenan, a yi auren mu zuba mu gani, shege ka fasa.
Marka, magana nake miki, ga yarinya kanwarki tana cikin ɗaki. So nake ki tashi mu je ki mata nasiha, ki mata faɗa da girma. Ni kuma haɗa kanku gaba ɗaya ma muku nasiha a yi zaman lafiya.
Alto, ba za ni ba, ba za ni ba na ce, ko dole ne? Ba zan je ba.
Yanzu ke saboda Allah kina amarya waye miki haka?
Eh, tun da ka je ka auro ta a bariki ba ta da iyayen da suka mata nasiha ba, dole ta zo kishiya ta mata nasiha.
Me ka magana tambada a ciki? Nasiha ce ta cikin wannan gida. Ni nufi na dama in kika yi mata magana, kika jawo hankalinta, sai kuma ni in haɗa ku sai muku nasiha a matsayin ki da ya da ƙanwa. Amma ke muke magana ce miki da ki ce mun ba za ki ce ba.
Dan mutan gidansu ne suka ba amana.
Wa alaikum salam.
Sweetheart.
Baby.
Ka bar ni a cikin ɗaki tun ɗazu ina ta jiran.
Allahu akbar. Ya haƙuri. Dan Allah ya haƙuri. Yanzu yanzu dama ina so ne wai ga yayanki mata magana ta shigo mu zuwa dan tattauna, ko ba haka ba?
To ba kun gama ba, mu tafi ɗaki.
Gabana kuka zo ku yi mun baɗala? A gabana za ku yi rashin mutunci da iskanci da baɗala?
Dan Allah dakata, dan Allah dakata Marka. Dan Allah dakata Marka. Yanzu fa na muke zancen nan kika ce ba za ki je ba.
Ba zan je ba.
Wannan kwanan da na kawo. Talatalo ne a ciki ba kaji ba ne.
Allah.
Talatalo ne a ciki.
Allah baby na.
Sashen
A dawisu ne. Dawisu ne shine da ya tsotson gidan aljanna, to dawisu ne ba.
Marka, ina wa kanwanki magana, ki bari mana in gama ta magana. Ke tun da aka kina amarya shekaru da shekaru, me na kawo miki da rago ba ka yanka ba gidan nan?
In ma me aka yanka dai ba za ba inda za ni je, kuma kai ma ba za ka je din ba. Ke kuma da kika zo da bakar rashin kunya ki, ni nan da kika gani warki ne ci daidai kugu kowa.
A'a a'a a'a, to Allah to annabi, yarinya karama yanzu sai kake
Ina ruwa na da kuruce ta tunda na auren kuma miji ai ba karama bace. Tun da ta san ta zo ta ce maka ka zo ku tafi.
Wallahi zaki abun kunya Marka.
Sai ba da fasika ce.
Zaki abun kunya Marka. Mata auren?
To me yasa ya aka yarinya kankanuwa da budurwa a kata gidanka ta ce ka bata?
Baby kana jin abin.
Na je bara mata.
A'a.
Na yi na je
A'a, wani ko sai ni kika saka.
Baby kana jin abin da
Ya haƙuri dan Allah Kin ga Kin da kina jina sweetheart.
Na je bara mata. Ba baby ba.
Shiga daki. Shiga daki mu je in sa miki taro a baka.
A'a.
Zo mu tafi.
Ba inda za ka.
Haba Marka.
Wuce kwan kafan tsaki da Ba inda za ka.
Wace ya zaki barka? Ya zaki barka?
Ba inda za ka tace.
Kan wace ce ba?
Oho.
Wai ke Marka, dan Allah so ki ma sai kin bata mure nake nan.
Ya ba
Ba dai ma take.
Dawo daga nan haka. A kai.
Zan suma da ke da ran.
Ina? Da ki suma da ita.
Cas.
Ai kina sumar da amarya, ni ma ku san sumar da tsohuwa a gidan nan.
Ai ko sai dai a Sai dai a sumar da tsofaffi.
Dan ko bike ki zan iya sun da kama ni.
Billahi lazi yau da kake gani na nan waki ce ni daidai ku.
Marka. Dan Allah dan Allah Marka ki saurara. Bai kamata amarya ki mata irin wannan abu.
Ta fita ta tafi ɗakin ta.
Ke waya miki haka?
Sweetheart ta faɗa min.
To kin ga ina zuwa in baki.
Sweetheart.
Kina ji na? Jiki daki.
Ko ba sweetheart ba?
Jiki daki.
Ka zo mu
Ki je ki man nace da ki haba. Marka, kiya ne mata tafi daki.
Ina jiran.
Na
Je daki. Marka ki kuma ki ba ci wallahi tallahi.
Ya ɓaci.
Ranki ba ci wallahi.
Ya nawa kuma an ce da kuturwa da lance ko ya nawa? Ɓaci kuma na nawa?
Wuce wuce.
Ya ɓaci wa.
Wuce ki da wani da ke.
Ta wuce, ba ruwana da ita.
Marka, ki bayar ya ta wuce.
Wuce, ba ruwana da ke, wuce zo ki tafi.
Wuce.
Zo ki wuce.
Buna wuce.
Na ruwana da ke ni dama.
Tafi ɗaki.
Da miji
To ni ina nan a tsaye zan
Ki je na ce.
Ina ruwana da ke ta kuɗin cici kwan benci tabar maka da caca.
Ki je mana haba. Ki tafi ɗaki ki mana.
Ina jiran ka ba.
Ki je ɗaki na ce da ke. Haba.
Ka nemi wuri ka zauna.
Marka, kin ga wani ki ga miki. Kina ƙoƙarin ki ga ɗaki amarya zai.
Marka, gari duk ya cika da tsegumi, kin zama kishiyar yarinya. Gaba ɗaya gari ya ɗauka a gari ana ta zancen, ana cewa gashi nan kin yi sakaci, yarinya ta yi miki kafan wahala.
Ce Asabe. Anya wannan magana ba ke kike yayata ta ma a garin ba ko ki zo ki ce min wai a gari ana ta zance?
Haba da Allah Marka, a abin da na ji shi ne shi ne.
Barki. Wato, yau al'amari da yake ban mamaki. Wato, wai ya lamarin yake ne?
Dubu ba.
A'a, ai ba sai kin ce komai ba.
Na yake ko?
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. A'a.
Sweetheart.
Gaskiya ne.
Wallahi ba na son ma ka fita yanzu gaskiya.
Ayyo Allah, ai baki sani ba. Ni da kaina yadda nake ji a raina. Wato ji nake kamar kan fita ko ina in zauna a gidan nan narke gaba ɗaya a cikin gida. Haba.
Wallahi girma ya faɗi. Girma ya faɗi ka zauna da ƴar cikin ka ba na kira ta jikar ka ba. Kana wannan zancen, kana wannan zantuttukan marasa ma'ana ballantana tauhidi.
Bulki ani ban ɗauka ma cewa da mutane a falon ba. Barka? Ai ba san kuna falon ba. In ba kwanci kai ne?
Ga zahiri.
Ko Allah na gani, na gani. Sannu.
Yawan sani.
Oh, gaskiya ne.
Sweetheart, ka san me?
Eh.
In za ka fita, ka siyo min ice cream, ka siyo mini alawan nan, sai ka haɗo min da wannan cingan ɗin nan.
Eh. Gofi.
Yawa! Shi za ka siyo min kaji?
To shikenan. Kar ki damu. Zan siyo miki Allah ya yarda. Na gode. To na dawo.
To shi
To madalla. To madalla. Madalla. Eh ku sai na dawo.
Bye bye.
Bye bye.
I love you.
Thank you.
Kin ga abin in Ba karuwa ba, in ba karuwa ba wace ce za ta yi wannan abin a gida a gaban mutane? Karuwanci kirikiri rayar ainihin zahiri shi kuma na malle. Tsohon kwankwan tukun, tsohon alabukun, tsohon can haka. Kin ji abin da ya tsaya. Kin ji wa baby kamar wani ɗan zan.
Kin ga wai har wani haka take wai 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 baby.
Da ƙashi.
Aikin banza wai kare ya ga an rufe gidan kara. Kin ganta kamar an daura wata barya zani. Yar asara.
Karan sha.
Ina fatan za ki amshi soyayya ta saboda dan gaskiya na fi son ki faɗa min gaskiya, kada ki yaudare ni kamar yadda aka yi min a baya, saboda ku mata yanzu gaskiya tsoro kuke bani.
Amma fa ya kamata a ce ka fahimci zuciyata ta aminta da kai. Ni dai kawai addu'a na Allah ya sa kai ma ba za ka yaudare ni ba, don kuma fa mazan fa kuma halin ku sai a hankali.
Ke dai Aisha Ali. Ai ku kam halin ku sai ku, amma daga dukkan alamu na fuskanci ke insha Allah ba ki ɗaya daga cikin irin waɗannan mayaudaran matan.
Ina so ka sani babu kuɗi ko abin duniya a tsarin rayuwata, dan inda abin duniya nake so da ina tabbatar maka da tuni na yi aure. Don sai ka ga mace ta auri namiji saboda abin duniya, nan da nan kuma da an yi auren a zuwa ana samun matsala. Gaskiya ni ba na buƙatar haka. Ya kamata ka sani don Allah nake son ka. Kaga inda dan abin duniya zan yi aure, da tuni na daɗe da yin aure, don kai ma da baka same ni ba.
Ke kenan da Allah ya sake da fahimta, amma wasu matan ne saboda kwaɗayin abin duniya sai ki ji tunanin ya sha bamban. To insha Allah zan yi amfani da wannan damar na yi duk yadda za a yi na yi wuf mai gaba da ke, saboda kada kuma a zo a kuma yi mun haka.
Haka bani dariya. Shikenan insha Allah duk sanda ka zo ina maraba da kai.
To na gode ƙwarai. Da daddare ma zan kuma dawowa. Ai na dinga Safa da Marwa kenan ana.
To ina nan ina jiran ka sai ka zo yau.
A gaida mutan gida.
Wato dan direba.
Ya alhajin Allah da Rasulullahi.
Bari in gaya ma gaskiya. Duk inda za ka kai ga rayuwar aure, kar ka yadda kaf in za ka tara mata guda huɗu a ce yau gashi wai a cikinsu ba budurwa.
Allah alhaji.
Ai kai wanda kai wauta.
Alhaji, daga dukkan alamu ka ji daɗin harkar nan.
Haba haba dan direba, ai ina gaya maka. Yanzu ne. Eh, da an yi min biyayya an bi ni sau da ƙafa. Amma magana son daɗin aure a zauna lafiya da miji a yi masa abu da duk yake buƙata, sai ka kwaso budurwa.
Gaskiya ne. To alhaji, ni da ina da wani tunani. Da na ji an gaya min sirrin yan duma-duma. To akwai wata bazawara da take min wani gani gani da can ita zan fara wawashewa kafin abin nan.
To ko da yake shi auren bazawara ya asali yake da shi.
Haka ne.
Ka fahimta? Dan ka ce za ka fara da bazawara wannan kai daidai, ba hana ka aka yi ba. Dama da asalinsa. To amma dai abin da nake faɗa maka, in za ka tara zaura wannan guda uku, to ka tabbata ta hudun nan budurwa ce.
Ka alhaji, alhaji. Dama an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Tunda ka bani sirrin alhaji, ai dole hakan za a yi. Daɗin zama da kai ke.
Ai wani gaya maka gaskiya.
Kana bani dama kana ganin gaskiya.
Eh. Sweetheart.
Baby, ina ta neman ka ban gan ka ba.
Ina nan ai, ya dan direba ne ya shigo ai nake gana da shi.
To ni kaga, ni ka tashi mu je ka bani chocolate ɗin nan.
Ai ku kin san na siyo maki.
Allah.
Pakiti guda.
Na ji daɗi baby na, da haka nake son ka.
Wannan gaskiya ne.
Baby, I love you.
Wayo Allah na, I love you too. Thank you very much.
Baby, mwah.
Thank you very much. Ah, dan direba.
Dakata alhaji.
Ah, ya dakata.
Ya
Me naki dace ba?
To alhaji, na ga kai ka bani sirrin nan kace in duba budurwa.
A to wannan kuma ta aure shi ba.
Alhaji, kana nufin wannan dan kuliliyar ba budurwa ba ce?
Ya ba na aura kuma? Kar ka ma hauka mana. Dambo, tashi tashi tashi, je ka je ka shikenan, je ka. Je ka, in na fito mai magana.
To salamu.
In za ku fita mai magana.
To zan duba budurwar da insha Allah.
Je ka dai.
Allahu akbar. Ya alhaji, sai ka fito alhaji. Allahu akbar, kai
Kaga shaki.
Alhaji, ka gani yanzu ya zo yana tume mana wani zazzara ido, dan Allah ni wallahi raina ya ba.
A dan Allah kada ranke ɓaci. In dai baki son ya ƙara shigowa falon nan ba zai ƙara shigowa ba.
Ka duba fa ka ga yanda yake ta wani zazzara ido.
To ya haƙuri ba kwantar da hankali ki, ba zai ƙara shigowa ba.
To yanzu
Ai ba zan yi hauka ba. Na'am.
Zo mu je ka ɗauko min chocolate ɗin tun kafin wannan tsohuwar rikitacciyar nan ta zo ta fara rigima.
Eh, wannan kuma kin zo da gaskiya. Wannan kin zo da gaskiya. Ta nan akan tebur a cikin turakata ciki. Mu je mu je. Gaskiya kika faɗa ba. Wayyo Allah na. Jira ni mulki.
Jira da mulki ya gidi gishin kuɗi. Wai Allah na.